Da gaske ne ambaliyar ruwa ya ɗaiɗaita manoma a Najeriya, kuma ko kun san cewa kashi 80 na abincin da muke ci ƙananan manoman da ambaliyan ya shafa ke samar mana da shi a Najeriya. Tun da hakan ya faru, Commodity Association ta nuna damuwa kuma ta yi ta koke, kuma koken ya samu shiga don kuwa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya nuna kulawan taimakawa manoma. Don haka na ga ya dace na baku albishir. Yanzu haka an fara tattara sunayen manoman da ambaliyan ya shafa a jihohin Najeriya, kuma abin da kowa zai samu ya isa noma eka 1 zuwa 2 a lokaci guda. Ina manoma, ku garzaya ku shiga Commodity Association da ke gundumar ku ko ta ofishin sarakuna mafi kusa da ku don ku samu shiga jerin masu kwashewa da nauyin daɗi. Tallafin rage raɗaɗin zafin ambaliyar ruwan shekara ta 2022 tallafi ne na haɓaka noma da ciyar da ƙasar mu Najeriya, kuma shiri ne da ke samun kulawan shugaban Abi Doka Alhaji Sadiq Daware Ɗallawan Adamawa, shugaban Commodity Association na Arewa maso Gabas, kuma shugaban gamayyan shugabannin ƙungiyoyin manoma na Najeriya. Tunda an yi batun gona, ku zo mu shiga gidan gonan kaji. A kowace rana, sama da kaji miliyan 134 ke karewa a bakin 'yan sharholiyan duniya. Sama da kaji biliyan 50 ke rasa rai duk shekara a ƙasashen duniya. Duk da kasancewar Najeriya mafi yawan bil'adama a Afirka, amma ita ce ta biyar a yawan mayaga naman kaji. Ko me yasa? Ku taimaka mana da amsa. Cikin jerin tsuntsaye, kaji ne mafi ɗaukaka a wurin 'yan adam. Wasu fa ko sunan kaza aka faɗa a kunnensu, ƙwalama ke tashi, bare ƙanshi ko gani da ido an bankare ta a gaban wuta. Na san da ni da mafi yawan ku a ɗiban farfesu muka ƙware, wasu gasassa, wasu soye, wasu ma a tafashe kwalamar su ke karewa. A Ingila kuwa, wasu har digirin ɗabi'un kaji suke zuwa jami'a su karanta. O o o, suna sara asaran duniya. A wasu ƙasashen ma har da ƙungiyar kare haƙƙin kaji Turawa suke yi. Nan ma dai kun gani, wai dandalin baje kolin fasahar kaji kenan. Akwai sama da ire-iren kaji 200 a duniya, mafi yawa kuma haɗe-haɗen bil'adama ya samar da su, wasu na ci, wasu na ƙwai, akwai waɗanda kuma don faɗa kawai ake ƙyanƙyashe su. Tsatsuba irin na nasara kuma ya sa yanzu har gasan sarauniyan kyau ake na kaji a duniya. Kaga kaza April ko tsoka babu, amma ta laso lambobin yabo na miliyoyi har da wani satifiket. Wani farfesan jami'ar Oxford a Ingila ya shafa shekaru sama da 10 yana binciken gano asalin inda kakannin kaji suka fito. A ƙarshe bincikensa ya nuna cewa kaji asalinsu 'yan Thailand ne, kuma kimanin shekaru 2000 da suka wuce kaji suka fara yawon duniya. Da haka yawon bariki ta kai su ko'ina a duniya. Mutane suka saba cin su a safiya ko da rana, bare idan dare ya fara rabawa. Lokacin cin kaza ya fi shiga jijiyoyin jin daɗi, kada ma a yi zancen ango da amarya. Ba kamar 'ya'yan Adamu da Hauwa ba, kaza ba ta buƙatar zakara don haihuwa. Wannan abin ma da kuka saba gani suna yi, kawai dai irin abin nan ne na
Bayana na yi mini ciwo. Bayana na yi mini ciwo. Bayana na yi mini ciwo. Kamar wani dan abu na mini yawo. Sosa, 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 sosa.
A yayin da wasu ƙwai ya fi naman kaji daɗi a wurinsu, 'yan Japan da Mexico ne aka ce sun fi ko'ina yawan cin ƙwai a duniya. A lokacin yaƙin duniya na biyu, biliyoyin kaji su ma sun halaka. Bayan yaƙin an samu ƙarancin naman kaji a duniya, har ma ta kai a Ingila aka koma farautan zomo don shagali a teburin abincin Turawa. Bayan yaƙin duniyan ne aka fara gano yadda ake kiwata kaji cikin sauri. A sati 4 an haifa, an yaye, har sun balaga daidai wuƙa. Daga nan kuma sunan kajin gidan gona ya samo asali. Kaga kaza ta ci abinci ta yi luƙeƙiya, tana tafiyan takama irin na matan garin Tinubu. Na san kun sha ji ko ganin mata maza cikin 'yan adam, to a kaji ma ana samu, a ƙyanƙyashe ta a matsayin kaza ta girma da halayyan zakara. Abin gwanin ban mamaki da al'ajabi, don haka Turawa har a jaridu suke wallafa irin waɗannan labarai. Haihuwa da reno kamar dai ɗan adam, ta ƙyanƙyashe ta reni 'yan tsakinta har da koya musu neman abinci.
Alatsi ne wa kazar da ta ci ta goge baki take gode wa Rabba.
Alatsi ne wa kaza ta ci ta goge baki ta ki gode wa Rabba.
Kaji na iya rayuwa akan komai a matsayin abinci, amma idan ana son tsoka ya biya buƙata, dole a ba su gatan abinci da wurin kwana. Allah dai ya ƙara hore mana kaji da ƙwayaye raba-raba, mu ci mu tsotsa kashi mu raka da ruwan shayi. Ai haka yayi ko? Sai an jima.
Ya gwani zai yi aiki wasu 'ya'ya su kushe dan ƙiyayya da gaba.